Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
To jama'a, babu abin cewa ga Allah face a ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wani zumunci da ‘yan uwantaka da abokantaka kamar yadda take a da tana ta faman ƙulluwa tsakanin jarumi Ali Nuhu, The King of Kannywood, da Prince Adam A. Zango. Wanda a wannan 'yan kwanaki za mu ke ganin Ali Nuhu yana posting hoton Adam A. Zango gami da wasu kalamai da suke biyo baya. Kazalika Adam A. Zango yana posting wato hoton The King of Kannywood Ali Nuhu, yana wasu rubuce-rubuce da suke ban girma gare shi da nuna jarumtarsa da kuma jure sara da suka da yake da shi, wanda hakan ya sa ya cancanta ya zama shugaba ko kuma mai gida. Wannan shine abin da yake ɗaukan hankalin al'umma a kafafen sada zumunta, yayin da wasu suke fatan alkhairi da fatan ɗaurewan hakan, yayin da kuma wasu suke tofa albarkacin bakinsu wanda ba za a rasa ba. Wasu su ce dama haka Ali Nuhun yake so a tattala masa ƙasa, yayin da wasu kuma su ringa cewa Adam A. Zango hakan ba girman ka ba ne, wato dai 'yan ziga, yayin da wasu kuma suke tsinuwa ga waɗanda za su ƙara shiga domin haɗa waɗannan manyan jaruman guda biyu faɗa, sun yi tofin alatsi ne gare su. Ga dai kalaman da suka wallafa a yau ɗin nan, wanda kalaman ya ji a hankali matuƙa, yayin da a hannu guda jarumi Ali Nuhu ya yi wasu bayanai masu matuƙar ɗaukan hankali cikin harshen Nasara. Kazalika Adam A. Zango shi ma ya yi nashi bayanan cikin harshen Nasara wayanda suka yi matuƙar ɗaukan hankali. Za mu kawo muku bayanan da yaren Nasaran, daga bisani mu kawo muku fassarar yaren da yaren Hausa. Kamar yadda kuke gani a wannan shafin da muka ɗauko muku, gashi nan, abinda Ali Nuhu ya rubuta da yaren Nasara dai shine, farko dai abin da ya ce, "The combination of a friend and a brother is extra special. We are the same and it needs no explanation. I appreciate you and every moment we have shared and will continue sharing, my friends Adam A. Zango," a cewar Ali Nuhu. Haɗakar 'yan uwantaka da abokantaka abu ne na musamman. Ni da kai mun kasance abu ɗaya ne, kuma ba na buƙatar dogon bayani akan hakan. Na kasance wanda ya ji daɗi ko kuma wanda ya samu nishaɗi da kasancewa da kai a baya, kuma har yau har gobe ina jin daɗin kasancewar da kai, kuma zan ci gaba da alfahari da kai a matsayinka na Yarima Adam A. Zango. Ga abin da Adam A. Zango shi ma ya faɗa cikin harshen Nasara yayin da ya saka hoton jarumi Ali Nuhu. There are a lot that happened between two brothers who has stood the test of life. The relationship is always not perfect, but true brothers will weather the storms with each other and wait for life to quiet down. They will do whatever they have to do to set things straight. Then they go back to being brothers again. That's just how it with you and me. Thanks for being my brother and Oga at the top, Ali Nuhu Muhammad. Fassara da yaren Hausa game da abin da Adam A. Zango ya rubuta wa Ali Nuhu. Ya ce akwai al'amura da yawa da suka faru tsakanin 'yan uwan juna guda biyu, wanda wannan al'amura sun zo ne tamkar jarrabawa, wanda abubuwa sun tafi da yawa ba yadda ake da buƙatar su tafi ba. Amma dai ya ce 'yan uwa na gaskiya shine yayin da suka faɗa cikin wata jarrabawa ko ƙaddara, sukan dawo ne kan gwadabe na ci gaba da 'yan uwantaka da juna a lokacin da suka gano kuskure, wanda zai zama 'yan uwantakan nan ya ci gaba da gudana mutuka raba. Ya ce wannan shine 'yan uwa na gaskiya. Ya ce kamar misalin yadda ya faru tsakanin ni da kai. Hakan ina mai godiya da kasancewarka ɗan uwa kuma mai gida a gurina, jarumi Ali Nuhu. Wannan shine bayanin da Adam A. Zango ya wallafa da yaren Nasara. To a ƙarshe muna fatan Allah ya sa wannan zama ya ɗore kuma wannan zumunci ya zama ɗorarren zumunci. Amin summa.